Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta kafa sabon tarihi. Alhakin mutane ne ke ta bin Babiyana. A karon farko an shirya nuna fim ɗin Hausa daga Kannywood a sinima a ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda kuke gani a poster Mama. Kuma wanda suka shirya wannan fim, wato producers, Abdul Amart ne Mai Kwashewa da kuma Rahama Sadau. An haska wannan fim a ranar 9 ga watan Disamba a bikin baje kolin fina-finai ta duniya da ke gudana a birnin Jiddan ƙasar Saudi Arabia. Rahama Sadau, Adam A. Zango, Abdul Amart, Ali Nuhu dukkansu sun yaɗa wannan abu a shafukansu na sada zumunta. Tuni dai Rahama Sadau ɗin da Falalu Ɗorayi da sauran muƙarrabansu suka isa ƙasar ta Saudi Arabia domin wannan biki, kamar yadda ta sake wallafawa a shafinta na Twitter. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hotunan lokacin da ake ɗaukan fim ɗin a farko-farkon wannan shekara. A fim ɗin kuwa an ga manyan fiskokin jarumai na Kannywood kamar su Nafisa Abdullahi, wanda a baya-bayan nan ta ɗan ƙaurace wa fina-finan na Kannywood, ga kuma Adam A. Zango. To Allah ya kyauta, idan muka dawo batun Babiyana kuwa, a watannin baya ne aka bayyana wani bidiyon tsaraicinta wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta. A bidiyon dai Babiyana ta yi zargin cewa akwai sa hannun su Sadiya Haruna wajen fitarsa. Sadiya Haruna dai da tsohon mijinta G-Fresh sun yi wani haɗuwan kicibis a shagon Rahama Sa'idu a lokacin da ake bikin buɗe shagon nata. Haɗuwan nasu ya ba wa mutane da dama mamaki, kasancewar yadda da suke da matuƙar gaba a shafukan sada zumunta. Wasu ma sun ɗauka sun haɗu ai yaƙin duniya na uku ne zai ɓarke. Amma kawai sai aka ga Sadiya Harunan da G-Fresh sai shewa suke yi tare. Kai, G-Fresh ɗin ma har liƙawa Sadiya Harunan kuɗi yake yi. A wannan gurin fa har da Samha M Inuwa da kuma Hassan Makeup, wanda dukkaninsu a kwanakin baya sun yi ɗauki ba daɗi da G-Fresh ɗin. Amma dukkansu sai aka gansu sun gudanar da hulɗansu lafiya, sun kammala lafiya. To ganin wannan taro an yi shi lafiya an kammala lafiya, bayan an watse G-Fresh ɗin da ya koma gida sai hau shafinsa na TikTok sai yake kira da Babiyana da ta yafe ma waɗanda suka fitar da tsaraicin bidiyon nata. Ai kuwa wannan magana na G-Fresh maimakon ya kawo maslaha, ai sai ya fama wa Babiyana raunin da ke jikinta na wannan raɗaɗin fitar da bidiyon tsaraicinta da aka yi, inda ta sake fitowa take kuka shirɓin shirɓin.
G-Fresh, na ji maganan da ka faɗa. A tunaninka abin nan da ya same ni, trauma ɗin nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum? A ce wai ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin ka, ya yaɗa tsiraicinka a duniya kowa ya gani. A matsayin ka na ya mace, haba, ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta yaɗa ba, amma tana da hannu a ciki. Kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne, kuma 'ya'ya mata. A tunaninka ka bar ma mutum ya ji da trauma ɗin da ya going through daga ƙuruciyarsa. Ka san labari na ko ka san rayuwata? Amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci. Ka san ya nake rufe ido na na yi bacci, G-Fresh? Sai na sha maganin bacci kafin nake iya yin bacci. An cuce ni, amma na bawa Allah komai. Ina fitowa in yi dariya da ku, amma ba ku san me yake damuna a cikin raina ba. Da ɗan garuwa da kowane irin mutum, aljani, waye waye waye, duk an gama yaɗa tsiraicin ka, kowa ya gama gani. Kuma abin da yake min ciwo, me na musu haka a rayuwa ta? Magana ce ta fatar baki. Me yasa ba za ka rama ba?
Na zage ka sai ka rama, amma sai ka ci mutunci na, ka ci zarafi na har haka. Kuma wai ka ce wai ka isa da mu, wai mu zo mu yafe. Wannan shari'ar Allah ne kaɗai zai iya yin ta. Allah da ka gani baya bacci, kuma ya san karatun kurma, kuma ya san ko ban fito na yi magana ba. Abin nan yana damuna, yana damuna sosai a cikin raina.
Mutane sun yi ta tausaya mata a wannan bidiyo, amma Aminu J Town ya ce ai alhaki kwikwiyo ne. Ita ma aikin da take yi kenan a shafinta na TikTok ɗin, inda take tona asirin mutane. Kuma dama tun a baya ya mata albishir da cewa ba za ta yi ƙarshe mai kyau a shafukan sada zumunta ba, kuma gashi zancensa ya tabbata.
Wato malam, ka kiyaye rayuwa. Da farko Babiyana, ina jajanta miki akan abin da ya faru. Lokacin da bidiyon nan ya fito, ban ɗauko bidiyon na yi sharhi a kai ba. Dalili shine idan muka ɗauki bidiyon muka ɗora muka sake magana a kai, kamar mun yaɗa ne, kuma ba daidai bane mu dinga yaɗa fasikanci ko kuma abu mara kyau. Wannan yasa duk wanda suke kusa da ni sun ce za mu yi bidiyo akan abin da ya faru da Babiyana, nakan ce musu kar ku yi, saboda idan kun yi kamar kun ƙara yaɗawa ne, ba abun alkhairi bane. Ku jajanta mata a zuciyarku, ku bar maganan, kar ku ƙara ɗaukan bidiyon ku yi magana akai. Wanda bai gani ba kun sa ya gani. Ba lallai duka followers ɗinku bane suka gani, amma daga lokacin da kai posting, duk wanda yake following ɗinka ya gani. Na hana mutane da yawa magana akai, ni ma ban yi ba saboda ba na buƙatar mu yaɗa abun, ba abu mai kyau bane. Dalilin da yasa na zaɓi wannan lokacin miki bayani shine saboda na ga sadura, ko kuma in ce karaya, ko kuma in ce baƙin ciki a tattare da fuskarki da zuciyarki ta fito fili. Babiyana, lokacin da kike bidiyo kike queen of update ake ce miki, ina ɗaya daga cikin mutumin da bana goyon bayan ki. Hasali akwai wani case da ya faru da wata baiwa Allah a Gombe da wani dan Kaduna. Abin da ya zo media, muka yi magana da yarinya, na ce kin yi kuskure da kika kai sirrin abin da ya haɗa ki da wani a social media, amma bari zan wa Babiyana magana kar a ƙara zuwa gidanta ana wannan magana, saboda kuna yaɗa abin ne, abu ne na fasikanci, ana faɗan wasu sirrukan da bai dace ba. Da na nemi namba shi wannan namijin da yake Kaduna, nake waya da shi, ashe yana recording ɗina. Cikin maganganu da nake mai na rashin dacewa, nake ce mai Babiyana tana kuskure, kuma ba lallai Babiyana ta yi ƙarshe mai kyau a social media ba. Ni na gaya haka, ba lallai Babiyana ta yi ƙarshe mai kyau a social media ba, saboda abin da take na tona wa mutum asiri. Allah da ya rufa maka asiri, ta ɗauko sirrinka ta ce ita ya ta tona maka, ba abu ne mai kyau. Allah ba zai batta ba. Ni na faɗa cewa ba lallai ki yi ƙarshe mai kyau a social media ba. Wannan kalma ita ce kalmar da suka ɗauke ta kalmar cin zarafi. Bayan mun gama waya da shi, ya ɗauki magana ta ya tura miki. Kin tuna lokacin da kike gaya min wannan magana?
Aminu J Town Boy, shawara ce nake aika maka. Ni ba 'yar wasan Hausa ba ce, kuma babu ɗan kutumar durin wadda nake tsoro wallahi a kaf TikTok, sai dai mutuncin mutum ya sa in barsa, ba dan ina tsoron wani ɗan cin durin ba. Yadda kake tunanin ɗan hau ne kai mai kaca ba ka da kunya, haka nake nima ba ni da kunya, nake ganin gabana. Duk wanda kake taɓa ƙyale ka suke yi. Billahi lazi huwar rahmani, ka shigo 18 ɗina sai mun yi kutumar durin wadda ba a taɓa yi ba a TikTok.
Wannan shine amsa, ko kuma in ce maganganun da kika yi bayan kin ji bidiyo an tura miki murya ta da nake cewa idan baki daina abin da kike na tona wa mutane asiri, ba lallai ki ƙarshe mai kyau a social media ba. Kalmar ba na faɗe ta don in tozarta ki ko in wulaƙanta ki bane a lokacin. Wannan ita ce irin ƙarshen da muke miki gudu kuma ta faru da ki. Wannan yanzu ma ba ina magana don in ci mutuncin ki bane. Akwai alaka mai kyau na mutunci tsakanina da ke, Babiyana. Ai bayan faruwan wannan abun ma akwai abubuwa da yawa suna faruwa kuma muna waya da ke. Kin fahimce ni? Wannan ita ce ƙarshen da muke miki gudu. Wallahi Babiyana, duk mutumin da ya ɗauki sirrin wani ya yaɗa ko ya tona, wallahi Allah ne ya ce, akwai hadisi ingantacce, man ayyara akahu bi zambir lam yamut hatta ya amalahu. Duk wanda zai ce zai toza ta dan uwan shi akan yana aikata wani boyayye ko mummunan laifi, kai ma ba za ka mutu ba sai ka aikata kwatankwacin irin wannan abin da wannan bawan yake boyewa. Ba yadda za a yi Allah ya rufa wa bawa asiri ya je ya yi abin shi a laɓe, a kawo muku media ku ce za ku yaɗa, kuma Allah ba zai jarrabe ku ba. Abin da ya faru ke jarabawa ne. Kuma ina so ki gane, a cikin mutanen da suka sani a TikTok, kashi 100, kashi 90 suna farin ciki da abin da ya faru da ke. Me ya kawo haka?
Saboda wannan kuskuren da kika yi na update, kina ɗauko sirrin mutane ana kawo miki, kuna kawowa gidanki, ana buɗe live ana cin mutuncin mutane. Mun gaya miki ba daidai bane. A yanzu ba ma goyon bayan abin da ya faru da ke, kuma ba ma jin daɗi. Ke uwa ce, ke kanwar wani ne, yayar wani ne, hasali zaki auri wani, ko in ce kin taɓa auren wani. Duk dai wannan abin da ya faru da ki, muna miki addu'an Allah ya sa ya zama miki izina kuma ya zama kafara. Allah ya sa wannan abin ya zama sanadin da Allah zai yafe miki laifinki, ma'ana ki tuba, ki gane kuskuren da take kuskure, ki ƙara afkawa. Wallahi wannan izina ne gare ku masu ɗauko sirrin mutane kuna kawowa media. Na rantse da Allah ku kiyaye. Wallahi akwai wanda idan ka taba shi a TikTok ɗin nan kana ganin shi ba komai ba, Allah ba zai baka ba saboda kusancin shi da Ubangiji. Wallahi mu kiyaye tona wa mutane asiri da sirri. Wannan ita ce irin ƙarshen da nake cewa wallahi ba za a yi ta ba. Kin ga irin abin da muke gaya miki tun kina raye, ba a ɗauki wani shekaru ba. Allah ya kiyaye na gaba. Muna jajanta miki abin da ya faru, muna jajanta miki. Allah ya sa wannan ya zama miki izina. Wanda kuma suka miki wannan abin, Allah ya bi miki hakkinki. Wallahi tallahi matan TikTok, ku ba a hankali wallahi.
Na fito zan yi video akan Babiyana. Babiyana, kin sa ni kuka to the core. Na yi kuka, na yi kuka as a mom. I know what you are going through, my dear, and I'm very sorry about what has happened. Amma ina so ki sani it wasn't intentional. Baki yi shi da niyyar a saki a duniya ba. Wanda tsiraicin su ya fita, ƙazantan tsiraici da muka gani wanda ba kyau gani ma, Allah na tuba, they are moving on. Ke kuma abin da ya sa ya dame ki shine gidan da kika fito, gidan tarbiyya, kina da addini, kin san mutuncin kanki, shi yasa har yanzu wannan abu yana damunki. Ki yi hakuri, ki yi hakuri, ki yi hakuri. Insha Allahu wanda suka yi wannan abu wallahi ba za su ga da kyau ba, bi iznillahi ta'ala. Da wanda ya ɗauka da wanda ya sa aka fitar. To wai ka tozarta mutum ka samu me? Me riban su? Me riban abin da kuka yi? Me ya ƙara muku? Bai sa mutane su daina son ki ba. Kuma ki daina damuwa. Na ji kina ce a bidiyon ki sai kin sha magani kike samu ki yi bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga babban maganin bacci, Alkur'ani Karim. Ga babban alkali Allah Subhanahu wata'ala wanda zai yi hukunci nan ba da bata lokaci ba. Hakkin ki fa aka shiga, hakkin da ya fi muni. Tozarta mutum, tona asirin mutum, wallahi duk mai yi ba zai gama da duniya lafiya ba.
To yaya, kuna tausaya mata ko kuma kawai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka? Mu je mu tattauna a comment section.